ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 292 a karatun Bulugul Maram wanda muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah maɗaukaki ya masa rahma. A yau za mu karanta babul wadi'a gaba ɗayansa insha Allah. Babin da ke ɗauke da hukuncin da ya shafi ajiya. Wannan babi yana ɗauke da bayani akan hukunci game da ajiya a sunnar Manzon Allah. Kuma abubuwa guda takwas ne za mu yi magana a kansu insha Allah. Abu na farko shine abin da ake nufi da alwadi'a. Al-imam al-Haytami a littafin Tuhfatul Muhtaj a mujallar na 7 shafi na 99 ya ce: alwadi'atu hiya luga ma wudi'a inda gairi malikihi hifzihi. Abinda ake nufi da alwadi'a shine abinda aka ɗauka aka ba ma wani wanda ba shi ya mallake shi ba, aka ce ya tsare wannan abin. Wato a shari'a, al'aqdul muqtada lil ihtifazi, yarjejeniya ce da aka yi ta saboda tsare wani abu, mai shi ake kira ajiya. Summa aqduha fil haqiqa tawkilun. Saboda haka yasa ajiya tana shiga ƙarƙashin wakilci, domin idan ka ɗauki wani abunka ka ba ma wani ya aje maka, ka wakilta shi ya tsare maka wannan abin. Don haka da ajiya da wakilci suna tare. Wannan ya zo a littafai da dama kamar Fiqh Sunna, a littafin Fiqh Sunna mujallar na 3 shafi na 235. Al-Imam Zaila'i a littafin Tabyinul Haqa'iqi a mujallar na 6 shafi na 17 yace: alwadi'a ma yutraku inda al-amin, hadha fi shar'i. Ka ɗauki abinka ka ba ma wani wanda ka amince da shi ya aje maka, kuna shi ake ce ma alwadi'a, shine al'amin wanda ka yarda da shi. Ka ɗauki wani abinka ka ba shi ya aje maka. Ta sashin shari'a kenan. Ta sashin harshen Larabci ma'anar kusan ɗaya ce. Mushtaqqa min alwadi'i, asali alwad'u shine at-tarku, ka bar abu shi ake nufi da alwad'u, mutlaqut tarki. Saboda haka aka samu hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa: la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumu'ati.
Lallai ne wasu mutane su daina, su bari, su bar watsi da juma'o'i, mutanen da ba sa sallar juma'a. Ya ce wadi'ihimul jumu'ati, a wata riwayar wadi'ihimul jama'ati. Lallai ne mutanen da suke barin jam'i, a riwaya ta biyu waɗanda suke barin juma'o'i, sallar juma'a, lallai ne su bari. Aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuwa Allah zai toshe zukatansu, aw la ya yuktabunna min al-gafilin, ko kuwa a rubuta su cikin gafalallu. Sai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wad'ihimul jumu'ati, yana nufin tarkuhum iyaha. Saboda ka alwadu'u da attarku ma'anarsu ɗaya, ka bar abu shine ake nufi da alwadu'u. Saboda haka aka samu aya da ta zo a suratu Duha, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka, Allah bai barka ba. Kaga alwadu'u at-tarku. Idan aka ce almuda'u shay'ul matruku, abin da aka bashi shi ake nufi da almuda. Aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-imanu nurullahi ta'ala awda'ahu fi qulubil mu'minin. Annabi ya ce imani wani haske ne na Allah wanda Allah ya bar shi a zukatan muminai. Idan an ce Allah ya bar hasken imani a zukatan muminai, wato an baka ajiya kenan. Saboda ka kalma ta alwadu'u tana ɗaukan ma'anar ajiya, barin abu, wato an bar maka don ka tsare. Fa'alal abdi an yas'ala tawfiq ala hifzi wadi'ati Allah. Saboda ka sai mutum yi ta addu'a Allah ya taimake shi ya iya tsare ajiyar da Allah ya bashi a zuciyarsa, domin imani ajiya ne. Imani da kake gani ajiya ne Allah ya sanya a zuciyarka. Saboda haka ka dage ka ringa roƙon Allah ya tsare maka wannan ajiya wanda Allah Maɗaukaki ya sa a zuciyarka. Abu na biyu shine dalilin ajiya ta sashin sunnar Annabi. Me dalilin ajiya? Mecece hujja ta ajiya? Shine ya kawo hadisi guda ɗaya kaɗai a wannan babi, hadisin da za mu karanta insha Allah. An Amri bin Shu'aibin, an karbo hadisin daga Amr bin Shu'aib, an abihi, ya karbo hadisin daga mahaifinsa shine Muhammad, an jaddihi, ya karbo daga kakansa shine Abdullahi bin Amr bin al-As, sahabin manzon Allah. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi ya ce, man udi'a wadi'atan, wanda aka bashi wata ajiya, falaisa alaihi damanun, to babu lamuni a kansa. Idan an baka ajiya, idan wannan ajiyar ta salwanta ta ɓata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu lamuni a kanka, wato ba za ka biya ba. Akhrajahu Ibnu Majah. Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi, yana babul wadi'a, Sunan Ibn Majah, babul wadi'a. Ibnu Hajar ya ce wa isnaduhu da'ifun, kuma isnadin hadisin yana da rauni. Hakika hadisin yana Sunan Ibn Majah, amma hadisin isnadinsa yana da kyau. Akwai malaman da suka ce isnadin hadisin yana da kyau. Bai ƙara bayani a kansa ba, da ya yi bayani mai tsawo da za ka gane hadisin yana da kyau. In ba don haka ba, ba dalilin ma da zai sa ya kawo hadisi da'ifun shi kaɗai a babi ya yi tafiyarsa. Ya san hadisin yana da kyau, shi yasa ya aje shi a babi guda a matsayin hujja da take nuna cewa an samu bayani game da ajiya a sunnar Manzon Allah. Hadisin isnadinsa yana da kyau, za ka gan shi a Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 945, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 2315. Abin da yasa aka ce hadisin yana da kyau, bi dalilin mutaba'at, an samu wasu hadisai waɗanda suke nuna hadisin ya tabbata. Daga cikinsu akwai hadisin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la damana ala mu'taman, La damana ala mu'taman, babu lamuni akan wanda aka bashi amana. Babu lamuni akan wanda aka bashi amana. Idan an baka amana sai amana ta salwanta, babu lamuni akan ka. Wannan yasa a littafin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1547, Muhammad Nasir Din al-Albani ya ce wa hiya wa in kana da'ifa, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, wannan hadisin da ya zo a cikin babin nan yana da rauni. To haka ma al-mutaba'at da aka samu na hadisin su ma suna da rauni. Fa majmu'uha mimma yaj'alu al-qalba yashhadu bi anna al-hadisa qad haddasa bihi Amr bin Shu'aib. Hadisan idan aka hada su, zuciya tana samun nutsuwa akan cewa lallai wannan hadisin ya isa ga Amr bin Shu'aib, wa huwa hasanul hadis, la siyama wa qad rawa ma'nahu an jama'atin min as-sahaba. An samu wasu hadisai daga sahabban Annabi Muhammad, an samu wasu hadisai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tafe da ma'ana da ta dace da ma'anar da ta zo cikin wannan hadisi. In ka dubi a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi, al-Imam Baihaqi ya kawo hadisan da yawa daga sahabban manzon Allah. Don haka cewa ajiya ta samu hadisai da suka inganta, wannan gaskiya ne. Hukuncin ajiya, a ba da ajiya, abu ne wanda ya dace da hadisai ingantattu daga manzon Allah da kuma bayanai da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato abinda ma malaman sunna suke cewa shi, wato ajiya tana cikin abinda ake kiransu uqudul mutabarri'ati. Uqudul mutabarri'ati wato yarjejeniya ce da ake amma saboda kawai neman lada, ba na samun wato riba a kai ba. Saboda haka duk suna shiga ƙarƙashin abin da ake kiransu al'amana. Kamar misalinsu shine tsintuwa. Tsintuwa tana cikin uqudut tabarru'at, abinda za ka yi shi domin Allah kawai ba don a biya ka ba. Idan ka tsinci abu na wani, mai shi ya bayyana, sai ka bashi abinsa, ba za ka ce ya biya ka ba. So haka nan kuma aro, al'ariya, shi ma aro yana shiga ƙarƙashin al'uqudul mutabarri'at. Kuma waɗannan dukkansu suna ƙarƙashin amana. Saboda haka idan mutum ya yi tsintuwa, amana ce. Idan mutum ya yi aron kayan wani, amana ce. Haka nan wakilci amana ce. Abu ne wanda asalinsa kada yinsa domin Allah. Domin haka shi Allah subhanahu wa ta'ala a Suratun Nisa'i aya ta 58 da ya tashi magana akan amana, ba amana ɗaya ya yi magana akai ba, don ya nuna maka amana tana da nau'uka. Amana ba ɗaya ba ce. Shi yasa ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati. Kaga ba amana ɗaya ba ne. Allah yana muku umarni ku mayar da amanoni ila ahliha, ga masu su. Ashe amanoni, amana tana da iri-iri. Aro amana ce, ajiya amana ce, wakilci amana ne, tsintuwa amana ce. Allah yana maka umarni idan ka yi tsintuwa ka mai da shi ga mai shi, idan ka yi aron kaya ka mai da shi ga mai shi, idan an ba da ajiya a mai da wannan ajiya yadda yake. Duk waɗannan suna ƙarƙashin amana. Shi yasa Allah ya kawo su da lafazi na jam'i. Wannan kuwa duk malaman sunna sun yarda akai, babu saɓani. Don haka yasa ko da babu hadisi daga manzon Allah, ko da babu hadisi akan ajiya, wannan aya ta Alkur'ani ta tabbatar da ajiya ya samu hukunci a shari'ar Islam. Al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar a mujallar na 5 shafi na 354 yana magana akan almutaba'at da aka samu waɗanda suke ƙarfafa hadisin da muka karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la damana ala mu'taman, babu lamuni ga mai amana, babu lamuni. Idan aka ce an baka amanar wani abu, idan wannan abin ya bata ba za a ce ka biya ba, shine babu lamuni. Sai ce fihi dalilun ala annahu la damana ala man kana aminan ala ainin min al a'yani.
Al-Imam Shaukani ya ce wannan hadisin yana tabbatar mana idan aka ɗauki wani abu aka baka ajiya ko amana, kalwadi'i wal musta'iri, wanda aka bashi ajiya da wanda ya karɓi aro, don aro da ajiya dukkan su amana ne. Idan mutum ya karɓi aron wani abu sai abin ya lalace, ba za a ce ya biya shi ba. Idan mutum aka ba shi ajiya sai abin ya lalace, ba za a ce ya biya shi ba. Wannan shine abin da hadisin yake karantar da mu. La damana ala mu'taman, amma alwadi'u fala yadman, qila ijma'an. Al-imam Shaukani ya ce duk malaman sunna sun tabbatar da haka. Mutumin da aka ba shi ajiya idan abin ya salwanta ba zai biya ba, duk malaman sunna ijma'an, illa li jinayatin minhu ala al-aini, sai fa idan an samu shi da kansa yayi barna ga wannan abin da aka ba shi ajiyansa. Wa qad hukiya al-ijma'u ala zalika. Al-imam Shaukani ya ce an samu ijma'i, an samu labari akan cewa malaman sunna gaba ɗaya fahimta su ta zo daidai akai. أن الوديعة لا يضمن إلا بشرط الضمان، بأن ذلك محمول على ضمان التفريط. Idan mutum ya yi sakaci ta wajen ajiyar da aka bashi ko ya yi ganganci, to a nan ne ake iya cewa zai biya. Saboda kuma akwai hadisin da aka samu wanda mun taɓa karanta shi a Bulugul Marami a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala alal mustauda'i gairil mugilli zamanu. Manzon Allah ya ce wanda aka bashi ajiya in dai bai yi ha'inci ba to ba zai biya ba. Haka annabi ya faɗa. Idan an baka ajiya in dai ba an samu kayi ha'inci ba ne ta wajen ajiyar da aka baka, don almugillu huwal kha'inu, mutumin da ya ha'inci shi ake ce ma almugillu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gairil mugilli bamanun, wanda aka bashi ajiya idan bai yi ha'inci ba, ba zai biya wannan abin ba idan ya lalace. Wato akwai hadisin da Humaidun Tawil ya ruwaito game da Anas bin Malik. Humaidun yana cikin mutanen Basra da take ƙasar Iraq. Anna Anas ibn Malik haddathahu anna Umar Ibn al-Khattab garramahu bida'a kanat ma'ahu fasuriqat. Anas bin Malik sahabin annabi, lokacin Sayyiduna Umar yana shugabanci, aka ba ma Anas ajiyan kaya, sai aka sace wannan kayan, aw da'at, ko kuma kayan ya salwanta, ya dai manta asalin yadda abin ya faru, ko kayan ya ɓace ko aka sace. Magana ta zo gaban Sayyiduna Umar, fagarramaha iyahu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sayyiduna Umar ya ce ma Anas sai ka biya. An ba ma Anas bin Malik ajiyan kaya aka sace, ko kuma wannan kayan ya bata. Da magana ta zo gaban Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce ma Anas bin Malik sai ka biya. Wannan yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi ya ce yuhtamalu annahu kana farrata fiha. Abinda ake lura, Anas yayi sakaci game da ajiyan da aka bashi. Dalilin da yasa kenan Sayyidina Umar ya ce sai ka biya. Fa dammanaha iyyahu bitafriti. Me dalilin da yasa Sayyidina Umar ya ce Anas ya biya? Saboda sakaci. So kaga kenan in ba akwai sakaci ba ne ko ganganci, sakaci da ganganci suna sa mutum ya biya idan kayan da aka bashi ajiya ya bata. Kuma isnadin hadisin jayyidun, yana da kyau, yana a Sunan Kubra mujallad na 6 shafin 290. Haka nan takharijin sa yana Irwa'ul Ghalil mujallad na 5 shafin 387. Wannan labari ya inganta. Sayyidina Umar ya sa Anas bin Malik ya biya kayan ajiyar da aka bashi wanda aka sace. Me dalili? Al-Imam al-Baihaqi ya ce saboda an samu sakaci ta gefen Anas ta wajen kulawa da wannan ajiya, don haka yasa Sayyidina Umar ya ce sai ya biya. Al-Imam al-Baihaqi har yanzu yana da littafin da ake kira Ma'rifatu Sunan wal Athar. Wannan littafin ya kawo maganganu da suka shafi sahabban annabi.
Musamman dai abin da ya shafi khulafa'ur rashidin. A cikin littafin ya ce ruwina an Abi Bakarin wa Aliyin wa ibn Mas'udin, Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Mas'ud, annahum ja'alul wadi'ata amanatan, sun ɗauki ajiya a matsayin amana ce. Zamanin Sayyiduna Abubakar, fahimta Sayyiduna Abubakar kenan, ajiya amana ce, haka Sayyiduna Ali, haka Abdullahi bin Mas'ud. Akwai malamin da ake kiransa Yahya bin Muhammad ibn Hubaira. Ibn Hubaira yana da littafi Al-Ifsahu Adba'ani Sihah, wanda ya akan maganganu akan Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. Yana farkon juz'i na biyu, ya tabbatar da ba ma waɗannan sahabbai kaɗai ba ne, wattafaqu ala annal wadi'ata amana mahdha. Gaba ɗaya an samu ittifaki akan cewa shi wato ajiya amana ce tsantsa. Idan aka baka ajiya to amana ce. Don haka ita ajiya amana ce, kamar yadda muka ce tana daga cikin nau'ikan amanoni wanda malamai suka yi ittifaki a kai. Na biyu, wa annaha min al-qurbil mandub ilaiha. Ajiya tana cikin abubuwan da ke sa mutum ya kusanci Allah. Don haka idan har aka baka ajiya ka iya riƙewa, riƙe ajiyan nan yana sa ka je kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato yana daga cikin ayyuka masu kyau, a dalilinsu mutum yana samun kusantar Allah Maɗaukaki. Saboda haka zaka ga akwai jarabawa a kanta. Riƙon ajiyan zaka samu shaiɗan yana ƙoƙarin ya raba ka da wannan falala na samun kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna fi hifdhiha sawabun. Sannan baya ga cewar ka kusanci Allah a dalilin ajiya, kuma akwai lada. Duk mutumin da ya riƙe ajiya to akwai ladan da Allah yake bashi. Me dalili? Saboda ya taimaka. Domin kamar yadda muka ce, ajiya yana ƙarƙashin wakilci. Ka wakilci wani wajen tsara wani abu ba dan zai biya ka ba. Saboda haka kenan akwai ladan da Allah Maɗaukaki zai baka. Haka nan a littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmi, a mujallar na 8 shafin 277, Ibn Hazmi shi ma ya ce wal muqrabu mu'taman ala ma uqrida. Haka shi ma mutumin da aka bashi rance, rance ma yana ƙarƙashin amana har yanzu. Saboda rance, idan aka ba da rance babu riba a kai. Ka zo ka samu mutum ka ce wani ranta min kuɗi 100,000 zuwa wata guda in dawo maka da abinka. Ya ce gashi. Lokacin da ka dawo da 100,000 nan ba za ka ƙara kokobo ba. Ba za ka ƙara kokobo ba domin haramun ne. To idan ka dawo da rancen, shi wannan mutumin kaga yana da lada. Saboda in ba dan ya baka wannan 100,000 ba, ba mamaki da ya ci riba a kansa. Saboda haka Ibn Hazm ya ce rance shi ma yana ƙarƙashin amana. Yana ƙarƙashin amana kamar yadda Allah ke cewa idan an baku amana kuma da su. Wa ala ma umila fihi kama anna al-muda'a mu'tamanun wala farqa. Wanda aka bashi ajiya an bashi amana, babu bambanci da wanda ya ba da rance da wanda aka bashi ajiya da wanda aka bashi rance, duk babi guda ne. Kuma wannan zaka samu a littafan fiqihu, kusan duk littafan fiqihu bayanin kenan. Ajiya tana ƙarƙashin amana. Saboda haka yasa wasu ma ba su kawo shi da kalmar ajiya ɗin, suna aje shi ne kawai a matsayin amana. Kamar misali Hashiyatul Imam Dusuqi, mujallal na 3 shafi na 419, haka nan Kashaful Qina, mujallal na 9 shafin 403, wa annaha min al-qurbi al-mandubi ilaiha. Babu shakka ajiya tana cikin abin da ke sa mutum ya kusanci Allah, mutum ya je kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ke sa mutum ya samu yardan Allah, ba ma ta ibada shi ba. Ba mamaki in ka tsaya ga sallarka da ibadar da kake, kana nesa da Allah, amma saboda ajiyar da kake wa mutane sai ka je kusa da Allah. Sannan ga lada da za a baka, wanda yana cikin littafin fiqh duk sun yadda, kamar Sharhu Muntaha al-Iradat, mujallal na 4 shafi na 233. A littafin Al-Mughni, mujallal na 3 shafin 600, Ibn Qudama ya ce wa jumlatuhu a taƙaice, ya ce a taƙaice, innal wadi'ata amanatun, ajiya amana ce.
Wanda shine abin da duk malaman sunna sun yarda da shi, wanda an samu ijma'i nan kamar yadda na ce al-Imam Shaukani ya faɗa, Yahya bin Muhammad bin Hubaira ya faɗa, waɗannan littafai da na ƙirga duk in ka duba za ka gani an samu ijma'i na malaman sunna akan cewa ajiya amana ce. To idan ko aka ce ajiya amana ce, fa idza talifat bi ghairi tafritin min al-muda'i, sai aka samu wannan kayan ya bata ba tare da mutumin da aka bashi ajiyan yayi sakaci ba, sai abu ya ɓace. Tunda ba a samu sakaci ba, falaisa alaihi damanun, babu lamuni a kansa, wato ba zai biya ba kenan. Shine abin da hadisin da muka karanta yake karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man udi'a wadi'atan, man udi'a wadi'a falaisa alaihi damanun. Duk wanda aka bashi ajiya to babu lamuni a kansa. Ma'anarta idan an baka ajiya sai abin ya bata, ba za ka biya ba. Shine babu lamuni a kansa, wato ba zai biya ba. Amma kaga sharaɗin shine bi gairi tafritin min al-muda'i, ba tare da an samu sakaci na mutumin da aka bashi ajiyan ba. Idan an samu sakaci fa sai ya biya. Sawa'un zahaba ma'aha shay'un min malil muda'i aw lam yadhhab. Misali, an baka ajiyan kuɗi sai barawo ya sace na ajiyan kadai, bai taɓa naka ba. Matukar babu sakaci mutum ba zai biya ba. Haza qawlu aksari ahli ilmi, wanda shine abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar da shi, wanda shine fahimtar sayyidina Abubakar as-Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, kamar yadda muka yi magana, wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo bayani akai. Wa bihi qala Shuraih wa an-Nakhai wa Malik wa Abu Zinadi, har al-Imam Malik wannan ita ce fatawarsa, wa Thawri wal Auza'i wa Shafi'i wa ashabur ra'yi, wa an Ahmad riwayatun ukhra. Al-Imam Ahmad shi ma yana tare da wannan fahimta, wato duk mutumin da aka bashi ajiyar wani abu sai abin ya bata, babu sakaci ta gefensa, ba zai biya ba. In zahabatil wadi'a min baini malihi garimaha. Amma al-Imam Ahmad ta inda aka samu fahimtarsa da ta saba ma wannan, da shi kadai ne, shine la'akari da abin da ya faru zamanin Sayyidina Umar. Shi al-Imam Ahmad yana cewa innahu dammana Anas ibn Malik wadi'atan zahabat min baini malihi. A zamanin al-Imam, a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, aka ba mu Anas bin Malik ajiya. Da aka ba shi ajiya sai ya zama kayan ajiyan kadai ya ɓace, dukiyar Anas ba a taɓa ta ba. Shine sai na Umar sai ya ce to akwai sakaci. Ya za a yi a ce an baka ajiya amma kayan ajiyan kaɗai ya ɓata, naka bai ɓata ba? Ya nuna kayi sakaci wajen kulawa da na ajiyan, ka ba ma naka dukiyar muhimmancin tsaro fiye da dukiyar da aka baka ajiya, kaga sakaci ya fito. Wannan dalilin yasa Sayyiduna Umar bammana Anas tilkal wadi'a. Sayyiduna Umar ya ce ma Anas sai ka biya, saboda me? Kulawar da Anas ya ba ma dukiyarsa ta fi kulawar da ya ba ma wancan dukiyar ajiya ɗin. In ba don haka ba, ba za a sace dukiyar ajiya a bata shi ba. Amma nan fahimtar al'imamu Malik ne kawai, kamar Sayyiduna Abubakar, kamar Sayyiduna Ali da sauransu. In dai aka sace dukiyar ajiya ko ta salwanta, babu maganan biya, kai tsaye kawai ba zai biya ba. Amma Sayyiduna Umar shi yana la'akari da sakaci, sai an duba an gani, idan akwai sakaci ta gefen mai kulawan to dole sai ya biya. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni da ya kawo, sai ya ce to idan ka duba a ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, sai Abdullahi bin Mas'ud da sauran sahabbai, ga manyan malamai a farko suna cewa ita ajiya amana ce tsantsa. Idan aka ce amana ce tsantsa, to idan ko ta ɓace ba za a biya ba, kamar yadda hadisin da muka karanta a babin nan ya nuna. Domin shi wannan hadisin bai nuna wani sharaɗi ba. Wannan hadisin annabi ya ce man udi'a wadi'a falaysa alaihi daman, duk wanda aka bashi ajiya babu lamuni a kansa. Kaga annabi bai ce akwai sharaɗi ba a wannan hadisin. Saboda haka waɗannan sahabbai suka ɗauki hadisin zahirinsa, in dai an baka ajiya, ajiya ta lalace ba za ka biya ba. Amma Sayyidina Umar sai yana cewa la, sai an duba akwai sakaci ko babu. Idan akwai sakaci to za ka biya. Alqadi Iyad yana cewa wal ula asahhu, fahimtar su Sayyiduna Abubakar dai tafi inganci a fahimtarsa, saboda yawan waɗanda ke riƙe da wannan fahimta. Sannan kuma li'anna Allah ta'ala sammaha amanatan, saboda Allah ya kira ajiya a matsayin amana. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine musan sharaɗi game da ajiya ɗin, domin shi Ibn Hajar hadisi ɗaya ya kawo a babin nan, bai ƙara ba. Shi yasa za mu ɗan ƙara bayani kaɗan, shi ma ba ƙarƙarewa za mu yi ba. Abu na uku shine ajiya tana da sharaɗi, wajibi ne musulmi ya sani. Me dalilin da yasa akwai sharaɗi? Saboda ita ajiya mu'amala ce, mu'amala tsakanin mutum biyu. Mu'amala kuwa kowace ayar Alƙur'ani tana hawa kanta, kowace mu'amala. Ita ce aya ta 3 ta Suratul Ma'ida. Duk wata mu'amala tsakanin mutum da mutum tana ƙarƙashin ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kowace mu'amala. Me ake nufi? Ana nufin ba zai yiwu ɓarawo ya ɗauko kayan sata ya ce ajiye min ba. Idan ka karɓi kayan sata ka ajiye, me kai? Ka taimaka akan aikin zunubi da sabon Allah. Saboda ka ashe ajiya tana da sharaɗi. Sharaɗinta shine abinda za a baka ajiya sai ya dace da umarnin Allah da manzon Allah. Amma idan ya saba ma umarnin Allah, ya saba ma umarnin manzon Allah, to babu shakka wannan ajiyar haramun ce. So ka'ida ce wadda ya zo cikin Hashiyatul Imami Dusuki a mujallar na 3 shafi na 432. Shartul wadi'a kama ulima mimma taqarrur kauniha muhtarama. Ya kasance wannan abin shari'a tana la'akari da huruminsa. Abu mai hurumi shi ake ajiyansa. Idan mutum zai tafiya sai kawo kare ya ce da Allah ajiye min kafin in dawo. To shi wannan kare malamai suna cewa sai a duba wani iri, kai maharbi ne? Idan maharbi ne to dama an halatta wa maharba su je farauta da karnuka, babu laifi kenan. Amma ajiye min kare ne na gadin gida, wanda ko manzon Allah ya ce yana hana mala'iku shiga wannan gida, so kaga shi ma bai da hurumi. Ko kuwa mutum sana'arsa kiɗa da waƙa, zai yi tafiya sai kawo ganguna ya ce ka aje min kafin in dawo, su ne alatul lahwi. To a nan kaga shi ma haramun ne. Wato ana la'akari da abin da shari'a ta halatta shi ake ajiyarsa, abin da shari'a ba ta halatta ba haramun ne ai ajiyarsa. Wannan ayar ita ce aya ta mu'amala gaba ɗaya. Duk wata mu'amala na ɗan adam ayar na tana hawa kanta. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Don haka wannan a taƙaice shi yake nuna maka duk abin da shari'a ba ta yarda da shi ba to ajiyar sa haramun ne. Abin da shari'a ta halatta ajiyar sa halal ne. Saboda haka yasa ka ji ana cewa abokin barawo barawo ne. Saboda me zai sa ka karɓi kayan sata ka aje? Wanda ya karɓi kayan sata ya aje, da shi da barawon duk tafiyar su ɗaya. Da wanda zai ɓoye mai laifi, kaga ai manzon Allah sai da ya la'ance shi ma, la'antarsa aka yi. So ba a ajiyan abin da shari'a ta hana shi. Mutum ne ya yi laifi sai ka bashi mafaka, shi ma yana ƙarƙashin ajiya. Ka san laifi yayi sai ka bashi mafaka, nan ma haramun ne saboda ka taimaka wajen sabon Allah. To malamai ƙarƙashin haka, wannan ya zo cikin Hashiyatul Imami Dusuki, man ajaza an hifziha haruma alaihi qabuluha. Idan mutum ya san ba zai iya tsare abu ba, idan aka bashi ajiya to haramun ne ya karɓa. Kaga kenan dole ka san kanka, kai ka san rauninka. Mai yiwuwa kana cikin tsananin buƙata sai wani ya kawo kuɗi 100,000 sai ya ce aje min da Allah zan ɗan yi tafiya. To ka san kana da rauni, ga raunin imani, ga wahalar rayuwa, ga inda za a ɓoye kuɗin. Sai ka ce malam da Allah nemi wani guri ka ba da ajiyar nan, shi ya fi maka. Haramun ne ka karɓa. Me dalili? Saboda nan ma Yana ƙarƙashin ta'awanu alal birri wat taqwa. Kai ka san wannan abin idan an baka ba za ka aje ba, kai ka sani, amma duk da haka sai ka karɓa. Kamar wanda za ka samu, wannan yana ƙarƙashin tsintuwa, da yake tsintuwa ita ma amana ce. Shi yasa aka haramta idan ka je Makka, ba kuma Makka kaɗai ba, ko a nan ne kana tafiya ka ga wani abu a ƙasa na tsintuwa, matakin farko shine haramun ne ka ɗauka in ka san ba za ka tsare shi ba. Da yawa za ka ga mutum yakan dubi hagu dama don ma ya ga cewar ba mai kallonsa, don ya ɗauka ya soke aljihu. Kaga tun ma daga lokacin da ya sunkuya zai ɗauki tsintuwan, shi dama ba da nufin zai kai cigiya ba ne, zai ɓoye ne ya je ya kashe. To da tsintuwa da ajiya dukansu amana ne. Daga lokacin da kaga tsintuwar ko 100,000 ne ko miliyan ne, idan imani yana da ƙarfi a zuciyarka, kana gani kai ka san rauninka, wuce kawai, kar ma ka kula shi, saboda ka san jarabawa ce gare ka, in ka ɗauka za ka kashe. To wannan kuwa yana nan ajiye a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa malamai suke cewa li'annahu yu'arribuha litalafi wa in wasuqa bi amanati nafsihi. Kai ka san kana da rauni, ko da dai ka tabbata kana da imani, amma raunin yanayin da kake ciki ba za ka iya riƙe wannan ajiyar ba. To tun da aka kawo maka sai ka ce a wannan ba yanzu ba, a yi haƙuri, saboda ka tsira da imaninka shine mafi muhimmanci. Saboda duk abin da aka ce maka amana ce kuma Allah ya yi magana a kai, duk wanda zai ci amana to ƙarshe sai ya taɓa imaninsa, wanda Allah da kansa ya faɗa. Abu na huɗu shine wajibi game da ita kanta ajiya ɗin. Akwai wajibai da suke kan ajiya, wanda wannan bayaninsa ya zo cikin littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmi, mujallar na 7, shafi na 130, shafi na 137. Ya ce fardun alaman auda'at indahu wadi'a hifdhuha. Farilla ce akan wanda aka bashi ajiya ya tsare wannan abin. Farilla ne, dole ne. Don haka duk sa'ilin da aka ɗauka ya aka ce wani gashi ajiye, to wajibi ne ka sani wannan ajiyar da aka baka farilla ne a kanka, ba wai ya kamata ba ne. Wajibi ne a kanka ka tsare. Wa radduha ila sahibiha idza talabaha minhu. Ya zama wannan kayan tana nan ajiya standby, duk sa'ilin da mai kayar ya ce ba ni abina, za ka shiga ka ɗauko ka bashi. Wajibi ne. Ya ce me dalili? Sai kawo aya ta 58 ta Suratun Nisa'i. Inna Allaha ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana muku umarni ku mai da amanoni ga masu su. Duk abin da aka ce amana ce, ka mayar da shi ga mai abin. Allah ya yi umarni a ce ya amurukum, kaga wajibi ne. Allah yana muku umarni ku mai da kowace amana ga mai ita. Ka yi tsintuwa sai ga mai kaya ya zo nema, wajibi ne ka mayar masa. An baka ajiya, mai kayar ya zo ya ce ba ni ajiya, wajibi ne ka mayar mishi. Wa min albirri hifdhu malil muslim aw dhimmi. Yace yana daga halin kirki musulmi ya karɓi ajiya hatta na kafiri, ba wai sai musulmi kadai ba. Kafiri yana iya ɗauko dukiyarsa ya baka ajiya ka karɓa, shari'a ba ta hana ba. Waqad sahha nahyu rasulillahi an ida'atil mal. An samu hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya haramta a tauye dukiya. Ida'atul mali, tauye dukiya haramun ne. Wa haza umum limalil mar'i wa mali ghairihi, wanda ya shafi dukiyarka, ya shafi dukiyar da aka dukiyar wani da take hannunka. Saboda haka duk wanda aka ɗauki amana ajiya aka bashi, ya tabbata wannan ajiyar amana ce, sannan kuma dolansa ne, farilla ne, wajibi ne ya tsara wannan abin. Wajibi ne ya tsara wannan abin. Wannan ayar Alkur'ani ce ta yi magana a kai. Sai ce to ya ake tsare wannan abin? Sifatu hifziha, yanda ake tsare ajiya, huwa an yaf'ala fiha min al-hifzi ma yaf'alu bi malihi. Irin abin da za ka yi ma dukiyarka, shi za ka yi ma wannan dukiyar ajiya din.
Wato shine laifin Anas bin Malik ga Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Abinda za ka yi ma dukiyarka shi ya kamata ka yi ma dukiyar ajiya da aka baka. Li'anna hadha huwa sifatul hifzi wa an la yukhalita fiha ma hadda lahu sahibuha. Idan mutum ya kawo dukiya ya baka ya ce wani ajiye min, ga yanda nake so ka ajiye, to hakan za ka yi. Yanda yake son ka ajiye hakan za ka yi. Illa an yakuna fiha fi ma hadda lahu yaqinu halakiha. Sai dai idan yanda yayin kai kuma bayan kun rabu sai kaga cewa dukiyar za ta halaka. Idan kaga cewa dukiyar za ta halaka, to ba za ka bar tsarin da ya maka ba, sai ka yi ƙoƙarin tsare wannan dukiyar. Misalinsa a nan shine, mutum ne ya rasu, saboda haka sai ya bar dukiya, yaran kuma ƙanana ne, sai aka ɗaura dukiyan a cikin wata 'yar jaka, aka ɗaure, aka sa kwaɗo aka kulle misali, sai aka ce wani ajiye. Da ya karɓa sai ya sa shi a akwati ya ajiye. Ana nan tun 1970, kana iya ƙirga kuɗi nawa aka canza daga 1970 zuwa yau, tun irin kuɗin sarauniya ɗin nan. Saboda haka yanzu yara sun girma, don Allah a ba mu dukiyarmu, sai ɗauko jakar ya mika musu. To me za su yi da ita? So kaga ko da an kulle jakan da kwaɗo, idan ka san za a canza kuɗi, wannan abu biyu ne: ko dai ka ɗauki dukiyar ka mayar ma wanda ya baka ajiya, ka ce to mun ji za a canza kuɗi, idan ba a canza wannan kuɗin ba zai zama asara, ko kuma ka ɓalle kwaɗon ka canza kuɗin, ka sake kwaɗo ka sa wannan kuɗi ka tsare, saboda amana ce. To idan kai haka ka taimaka mishi. Shine abin da malami yake cewa ko da mai dukiyar ya yi sharaɗi, idan ka fahimci wannan sharaɗin ba tsaro ba ne ga dukiyar, kana iya saba shi. Wannan shine misali, domin ana samun haka, za ka ga mutum an ba shi dukiyar ajiya, ya ɗauka ya ɗaure ya aje, an canza kuɗi ya ɗauko kuɗi ya ba da, wanda kuɗin bai da tasiri tunda an riga an canza shi. Fa alaihi hifdhuha, li'anna hadha huwa sifatul hifdhi wa ma adahu huwa ta'addi fi lugha wa ma'rifati nas. Idan larura ta sa za ka taɓa dukiyar ajiya saboda gyaranta ita kanta dukiyar, wannan ba laifi ba ne. Fa in ta'adda al-muda' fil wadi'a aw da'at fa talifat lazimahu damanuha. Amma idan da gangan mutum sai ya taɓa dukiyar ajiya da gangan, ko aka wayi gari dukiyar ta salwanta, to dole ne sai ya biya. Fa in ta'adda al-muda'u fil wadi'a aw awda'aha fatalifat lazimahu damanuha. Lokacin da aka kawo dukiya a cikin jaka a daure aka ce wani ajiye, sai ka buɗe jakar, buɗe wannan jakar ka yi ta'adi, saboda haka in abin ya lalace sai ka biya. Kaga kenan a shari'a yanda aka baka dukiya haka kake tsare ta, baka da ikon sarrafa ta, baka da wannan iko. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ku mayar da amana ga masu su, yanda aka baka haka zaka mai da shi. Idan mutum ya ɗauki kuɗi a ɗaure ya baka, bai kamata ka kwance ba. Wannan shine ka'ida. Abinda kawai zai saka kwance sai idan kwancewar shi zai taimaka ma wannan dukiyar wajen tsaro. Shine abinda Ibn Hazm yake cewa fa in ta'addal muda'a, idan har yayi ta'adi ma abinda aka bashi ajiya fil wadi'a aw aba'aha, ko ya lalata abin, fatalifat lazimahu damanuha, to dole sai ya biya. Saboda domin idan mutum ya ɗaure kuɗinsa sai ya baka shi a ɗaure sai ka buɗe, to kaga nan ka yi ta'adi. Ai a ɗaure ya baka, ya san cewa ana iya baka tsabar kuɗin, amma duk da haka sai ya ƙulle kafin ya baka. Ƙullewar kafin ya baka baya son a kunce ne. So kai kuma ka kunce ta'adi ne. Saboda ka ta'adin da ka yi, idan dukiyar ta salwanta to sai ka biya, saboda ai bai kamata a ce ka kunce shi ba. Dama dama lokacin da ya kawo ajiya sai ka ce to wane ka kawo min abu a rufe haka ba zai yiwu ba, sai ka buɗe. Sai ya buɗe da kansa, ko kuma ka yarda in kunce wannan abu in yi kaza da yardansa, wannan shine wanda ya zo cikin Kitabul Majmu na al-Imam Nawawi, yana mujallal na 15 shafin 36. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Wajibi ne mu kiyaye ajiya domin yana da haɗari. Akwai hadisi da aka samu na Abdullahi bin Mas'ud wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne almarfu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatl fi sabilillah yukaffiru dhunuba kullaha. Idan aka kashe mutum a yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kashe shi a yaƙi, wannan kisan yana goge masa kowane laifi. Yukaffiru zunuba kullaha. Mutumin da aka kashe shi a hanyar yaƙi, wannan kisa yana goge masa kowane laifi. Akwai wata riwaya da ya ce kulla shay'in, dukkan komai. Idan aka ce mutum ya rasa ransa ta hanyar addinin Allah, to wannan mutumin ba a maganar zunubi a tare da shi. Sai Annabi ya ce illal amanata, amma banda amana. Ko da mutum ya yi mutuwar shahada, wannan mutuwar shahada ba ta goge masa laifin cin amana. Shine sai ya ce wal amanatu fi saumi, amana tana shiga azumi, wal amanatu fil hadisi, amana tana shiga zance, magana tsakanin mutum da mutum, tsakanin mutum da mutum amana ta shiga. Wa ashaddu zalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsananin amana alwada'i'u, su ne ajiya. Mafi tsananin amana su ne ajiyoyi da ake ba wa mutane. Ajiyar da aka baka ita ce amana mafi tsanani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai da aka kawo azumi, aka kawo amana ta zance. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna amanoni suna da yawa. Kaga shi da kansa ya fassara mana ita wannan aya ta Suratul Nisa'i, aya ta 58, wanda Allah ya kawo al'amanat, al'amanatu ɗin nan yana nuna ba amana ɗaya ba ce. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2995. Akwai riwayar da aka samu na wannan hadisin, hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya taho ta wani babban tabi'i ta hanyarsa. Akwai wani malami babba ne daga cikin tabi'ai, saboda an haife shi tun Annabi yana da rai, manzon Allah yana da rai aka haife shi. Sunan wannan tabi'i Zazanu Abu Umar Al-Kindi, sunan shi Zazanu, babban tabi'i ne, Allah ya mishi rahama. An haife shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, amma dai ba sahabi ba ne, saboda haka ya ga manyan sahabbai.
Akwai lokacin da ya zo gurin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya karantar da su anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce alqatul fi sabilillah yukaffiru kulla shay. Idan an kashe mutum a hanyar Allah, wannan kisa tana goge komai, in ji annabi. Aw qala, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru zunuba kullaha illa al-amana. Kisa idan an yi shi a hanyar Allah, to wannan kisa tana goge zunubai gaba ɗaya, amma banda zunubin amana. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi uta bi sahibil amana. A ranar tashin kiyama za a zo da mutumin da aka bashi amana, wato wanda aka bashi ajiya, an baka ajiya, za a zo da kai. Fa yuqalu lahu, za a ce mar addi amanataka, addi amanataka, ka tuna ajiyar da aka baka? Yace yana tuna. To mayar da shi. Wanda ya ci amana kenan, wanda ya tauye ajiyar da aka bashi. Fa yaqulu, wannan mutumin da aka bashi ajiya ya taba, sai ya ce ya rabbi wa qad zahabat ad-dunya, bi ma'ana anna ya rabbi, ta ina zan samu wannan a yau bayan duniyar ta tafi? Allah zai ce masa ina ajiyar da aka baka? Zai ce ya Allah, duniyar kanta ta tafi, ina zan samu wannan abin bare in bai da shi a yanzu? Fa yuqalu, sai Allah ya ce idhabu bihi ila al-hawiya. Allah zai ce wa mala'iku ku ɗauki wannan mutumin ku kai shi alhawiya. Abin da yasa ake kiranta alhawiya, wato gangara ce ta jahannama, gangara ce wuri mai santsi, shi yasa aka kira ta alhawiya, don duk mutumin da aka kai shi wannan rami to sai ya isa ƙasar jahannama, saboda wurin gangara ne ga santsi, shi yasa ake kiranta alhawiya. Allah zai ce mar wannan an ba shi ajiya, ya ci ajiyan, ya ce ba zai same ta ba, ku kai shi alhawiya zai ga ajiyan. Fa yudhabu bihi ilaiha, annabi ya ce za a ɗauki wannan mutumin a kai shi alhawiya. Fa yahawi, yana zuwa za a aje shi da samanta, amma saboda santsinta zai zame hatta yantahiya ila qariha, har sai ya isa ƙarƙashin jahannama. Fa yajiduha hunaka ka hay'atiha, kamar yadda Allah ya faɗa, yana isa ƙasar jahannama sai ga kayan ajiyan da aka bashi gashi nan sak, yanda aka bashi wannan kayan ga kayan a ajiye a cikin jahannama. To dama Allah ya ce ka je ka ɗauko ne ka dawo. Fa yahmiluha, sai ya ɗauko kayan a kafaɗansa, fa yaba'uha ala atiqihi, ya ɗauki kayan ya ɗora akan bayan wuyansa. Fa yas'adu biha fi nari jahannama, yana hauro wannan tudu mai santsi na wutar jahannama. Hatta idza ra'a annahu qad kharaja, kuma haka ɗin dai yana ta ƙoƙari zai iya har ya samu damar kusan fitowa. Annabi ya ce sai ya zama ƙirs ya rage ya fito, zallat, sai kafansa ta zame, fa hawat, sai wannan kayan ya faɗi. To dama kayan ake so ya kawo. Wa hawa fi ithriha, shi ma sai ya zame, sai ya bi wannan kayan, ba zai samu kayan ba sai a ƙasar wutan jahannama. Ya sake ɗaukowa, sai ya hauro ya kusa fitowa, ya zame ya koma. Manzon Allah ya ce fa huwa kadhalika abadal abidina, haka zai tabbata har abadan masu abada, har abadan masu tabbata a cikin wuta har abada. Allah ka tsare mu. Shine sai manzon Allah ya ce wal amanatu fi salati, amana ta shiga sallah, wal amanatu fi sawmi, amana ta shiga azumi, wal amanatu fil wudu'i, amana ta shiga alwala, wal amanatu fil hadisi, amana ta shiga zance tsakanin mutum da mutum. Wa ashaddu zalikal wada'i'u, mafi tsananin amanoni wato ita ce ajiya da aka baka. Lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya karanta musu wannan hadisin, shi Zazanu Abu Umar Alkindi, hadisin bai natsu Umar ba, ya ce falaqitul bara bin Azib, sai na haɗu da Albara'u bin Azib, shi ma sahabin manzon Allah ne. Fakultu, sai na ce masa Albara'u bin Azib, ala tasma'u ila ma yaqulu akhuka Abdullah? Ko ka ji irin hadisin da ɗan uwanka Abdullah bin Mas'ud ya karantar da mu? Domin dama maganar Abdullah bin Mas'ud ba ta nutsu mishi ba, shi yasa da ya haɗu da sahabi yana so ya tabbatar da gaskiyar wannan hadisi. Ya ce Albara'u bin Azib, ka ji abin da ɗan uwanka ya karantar da mu? Wato yana nufin ɗan uwanka sahabi.
Saboda shi ma Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne. Sai ya ce, me ya karantar da ku? Sai ya karanta masa wannan hadisi. Da ya karanta, sai Albara'u bin Azib ya ce sadaka, Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi gaskiya. Sai ya ce masa, amma sami'ta Allah ya qulu fin nisa? Baka ji Allah ya faɗa a suratul nisa aya ta 58 ba? Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wannan ayar bata ishe ka ba ko da ba hadisin manzon Allah? In ji Albara'u bin Azib. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, kuma shi ma isnadin sa yana da kyau. Yana Sahihu Targhib, hadisi na 1763. Wato shi Allah bai kyala zalunci, wajibi ne mu san da haka. Duk mutumin da ya yarda akwai Allah, idan dai kai musulmi ne, to ka tabbata in dai zalunci ne Allah ba zai bar shi ba har abada. Allah ka tsare mu. Abu na biyar, wato shine sanin abubuwan da malaman sunna sun yi ittifaki a kansa game da abin da ya shafi ajiya. Mun yi magana akan inna dhamana la yajibu ala al-muda illa bi ta'addi. Idan aka ba mutum amana, aka ba shi ajiyar wani abu, abin nan idan ya bata ba zai biya ba, ba zai biya wannan abin ba. Sharaɗin biyan shine idan akwai ta'adi, idan ya taɓa wannan abin, idan ya taɓa wannan abin to zai biya. Wannan malaman suna sun ittifaki a kai, babu shakka. Hatta Sayyidina Umar abin da ya sa yi wannan hukunci, saboda an samu a tunaninsa an samu sakaci ta gefen Anas bin Malik, saboda ka yasa Anas ya biya wato ajiyar da ta salwanta a hannunsa. Malamai suna la'akari da sakaci da ganganci. Idan aka samu sakaci ta wajen tsaron abu to za ka biya. Idan aka samu ganganci shine at-ta'addi. Abu ne an baka shi a daure ka kunci, kaga mutum da kansa yayi ta'adi ma abun. Kai ne aka kawo babur aka ce a je min babur ɗin nan sai na dawo, saboda haka yana tafiya ka buga babur ka kama yawo. So kaga wannan ta'adi ne. Wa annahu idza awda'ahu ala sharti dhaman fa innahu la yudman wa shartu batilun. Abu na biyu wanda ya kamata mu sani, wanda malaman suna sun ittifaki a kai, idan mutum ya ɗauki kaya ya kawo maka ajiya, sai ya ce ga wannan abin ka ajiye min, in ya ɓata za ka biya ni. Kaga ya yi sharaɗi kenan. Ga wannan abin ka ajiye min, idan abin nan ya ɓace za ka biya ni. To kaga ya yi sharaɗi. Wannan sharaɗin ya saba ma ijma'in malaman sunna, saboda haka sharaɗin banza ne, ko ya ɓatan ba za a biya ba. So mai ba da ajiya ba shi da ikon ya ce idan abin ya ɓata za a biya shi, ba shi da wannan iko. Malaman suna sun ittifaki akan wannan ma, domin duk abin da aka ce an yi ijma'i a kai, to kaga kenan kai a yau ba kai saka canza wannan ba. Duk wata mazhabar musulunci in ka tafi haka zaka samu. Shi yasa ake kira al-ijma'. Babu wata mazhabar da zaka ga hukuncin da ya saba ma wannan. Sannan na uku, wa annal qawla qawlal muda'i fi talafi war raddi ala al-itlaqi ma'a yaminihi. Idan abu ya bata bayan an ba da ajiyarsa, to maganar da ake ɗauka maganar wanda ke ajiye wanne, ba maganar ka ba. Idan abu ya ɓata sai wanda aka ba shi ajiya ya faɗi yadda abin ya ɓata, to abin da ya faɗa shi za a ɗauka. Idan ma kana shakka ne sai dai ka ce ya rantse, shi kenan, amma maganar biya bata taso ba. Wa annahu mata talabaha sahibuha wajaba ala al-muda'i alla yamna'aha ma al-imkani. Sannan kuma na huɗu, malaman suna sun yi ijma'i, idan aka ɗauki ajiya aka baka, wannan ka'ida ne, idan aka ce wannan kaya ajiya ne a wurinka, to fa ka zauna da shiri, ko dare ko rana, duk sa'ilin da mai kayan ya zo ya ce abin abina, dole ka bashi. Dole ne ka bashi a wannan lokaci da ya nema, duk da cewar malamai sun ce ma'al imkani. Idan aka ce ma'al imkani, idan kai ba za ka cutu wajen mai da abin, matuƙar wannan abin za a iya mai da shi, to dole ne ka mai da wannan abin a lokacin da mutum ya nema. Fa in lam yaf'al fa huwa daminun. Misali, mutum ne ya kawo babur ya ce ajiye min da Allah zan yi tafiya, yana dawowa sai biyo gidanka, don Allah ina babur ɗin? Ya ce ka je sai sati mai zuwa. To daga nan wanda aka ba mu ajiyan babur zai biya. Saboda me?
Saboda ai an nemi abin take bai dawo da shi ba, alamar sakaci. Dama abin da ba a so kenan a samu alama ta sakaci ko ganganci ta wajen tsaron wannan abin. Saboda haka da zaran mutum ya ce abin baya gurinsa, to magana ta ɓaci. Li'annahu kharaja an haddil amana bizalika. Mutumin da ka ce wani ajiye min babur ɗin nan, ka zo karɓa sai ce sai bayan kwana 7, a wannan kuma tsarin amanan gaba ɗaya an lalata shi, kaga babu amana. Inda akwai amana take za a ɗauko a bayar. Wa annahu law qala ma yastahiqu indi shay'an thumma qala da'at, da zai yi gardama da ka zo karɓan babur ɗinka sai ce anya ka bani ajiya, kalmar da ya faɗa anya ka bani ajiya, to magana ta canza, yanzu kan sai ya biya. Saboda alamar sakacin da ganganci sun fito kenan. Wato kar a samu alama na rashin gaskiya ga mai riƙon ajiyar da aka bashi. Da zaran an samu wannan, to babu shakka matsala ta shigo. Wannan za ka samu a duk littafan fikihu na kowace mazhaba, kamar hashiyatu dusuki, suka shaful qina mun sharhu muntahal iradat da sauransu. Duk wani littafin fikihu in ka duba haka zaka gani. A littafin al-Mughni, mujallal na 5, shafi na 306, Ibn Qudama ya ce fa in khalataha bi malihi wa hiya la tatamayyazu. Idan aka baka ajiya sai ka hada da dukiyarka, alhali ba za a iya bambanta amanar da taka dukiyar ba. Aw lam yahfazha kama yahfazu malahu, ko aka samu baka tsare wannan ama ajiyar da aka kawo maka kamar yadda ka tsare naka dukiyar ba. Aw auda'aha gairahu, ko da aka baka ajiya sai ka ɗauka kai ma ka kai ma wani ajiya, an baka ajiya sai ka ba ma wani ajiya. To duka waɗannan dalilai suna sa mutum sai ya biya, fa huwa damin, saboda alamomi ne da suke nuna wato ta'adi ma ajiyar da aka baka da kuma rashin kulawa. Saboda haka yasa ya kasa abin kashi uku. Yace mas'ala ta farko, annal mustawda'a idza khalata alwadi'ata bima la tatamayyazu minhu min maliki aw mali ghairihi baminaha. Da aka kawo maka ajiya sai ka ɗauki wannan abin sai ka hautsuna da naka dukiyar, ka garwaya da dukiyarka ko da dukiyar wani, ta yanda ba za a iya ware ajiyar da aka kawo maka ba, to babu shakka dole mutum ya biya, saboda wannan ya nuna ta'adi, ya nuna sakaci, tunda ka hada da wata dukiyar da ba za a iya ware wannan ta ajiya da aka kawo maka ba. Don haka yasa malamai suka ce sai ka biya, sawa'un khalataha bi misliha aw dunaha, wanda wannan akasarin malamai sun yarda da haka, kamar misali al-Imam Shafi'i da sauransu. Al-Imam Malik shine yake cewa idan la yadmanu illa an yakuna dunaha, idan aka kawo maka ajiya, misali an kawo maka ajiyan wato saniya ramammiya, sai ka ɗauke ta sai ka haɗa da shanunka ƙosassu. Shi alimamu Malik yana cewa tun da ka haɗa da waɗanda suka fi wancan da aka kawo maka ba laifi ba ne, ko da an samu matsala ba laifi ba ne, saboda ai ka haɗa da waɗanda sun fi, kaga kenan wanda ya baka ajiya shine ma da riba ba kai ba ne, li'annahu la yumkinuhu radduha illa naqisa. To amma ka'idar abin da aka sanin malamai suka ce, wanda ya baka ajiya bai kamata ka hada da wata dukiyar ba sai da izininsa. Idan za ka hada wannan ajiyar da wata dukiya, ko za ka ɗauki wannan ajiya ka kai ma wani, to wajibi ne shi ya sani. Misali mutum ya ɗauki kuɗi ya ce wani ajiye min, gari na wayewa sai ka ɗauki kuɗin ka kai banki, nan ka yi laifi, ya kamata a samu izinin shi, saboda shi bai kai banki ba, kai ya bawa. Idan ka ɗauki dukiyar ka kai wani, idan ka ɗauki, kaga kenan ajiyar ta canza ainihin mahalli ba tare da izininsa ba. Wannan ma yana daga cikin alama na ta'addi. To dole ne mutum ya kiyaye haka. So wato ka'idar ita ce, idan mutum ya taho zai baka ajiya, ka san ba za ka iya ajiyewa wurinka ba, to ya kamata ka nemi izininsa. Idan ya baka ajiya, wanda shine bayanin al-Imam Ahmad, wanda an mar tambaya musamman, daga cikin almajiransa akwai malamin da ake kiransa Muhanna. Muhanna fi rajulin istawda'a asharata darahim wastawda'ahu akhar ashara wa amarahu an yakhlitaha. Yace aka tambaya al-Imam Ahmad Wato wani ne ya ɗauki kuɗinsa sulalla 10 ya kawo, wani ma ya ɗauki sulalla 10 ya kawo. Wa amarahu, duk mutane biyu ɗin nan, da wancan da ya ba da sule 10 da wancan da ya ba da sule 10, suka ba mutum ɗaya ya aje musu. Sai suka ce ka haɗa kuɗin wuri guda. Fa khalataha, sai ya haɗa waɗannan sulalla 20 wuri guda. Fa ba'atid darahimu, sai kuɗin ya ɓace, sai kuɗin ya ɓata. Saboda haka aka tambaya al-Imam Ahmad, shin mutumin zai biya? An samu sakaci? Sai ce fala shay'a alaihi, babu laifi a kansa. Me yasa? Saboda masu kuɗin su da kansu suka ce yayi kaza. Saboda haka a nan ba sakacin shi ba ne. Fa in amarahu ahaduhuma bi khalti darahimihi wa lam ya'murhu al-akhar. Amma idan mutane biyu suka kawo kuɗi, wannan ya ba da kuɗi a jiya, wancan ya kawo kuɗi a jiya, wannan ya ce kana iya haɗa kuɗin nan da naka, wancan bai faɗa ba, sai ka haɗa kuɗin duka, sai kuɗin ya ɓace. To wanda ya ce kana iya haɗa kuɗin da naka ba za ka biya shi ba, amma wancan da bai gaya maka ba dole sai ka biya shi. Ashe kaga akwai buƙatar mutum ya samu izini na mai dukiya kafin ya sarrafa dukiyar da aka ba shi ajiya. Idan har bai samu izinin shi ba, to akwai sakacin nan da kuma ganganci kenan, wanda dalilin sai yasa ake cewa mutum sai ya biya. Abu na biyu, iza lam yahfazha kama yahfazu malahu, wa huwa an yahuzuha bi hirzi misliha. Idan aka samu mutum an baka ajiyar kuɗi, sai kai sakaci wajen tsaron wannan ajiya, kulawar da ka ba ma ajiyar ba ta kai kulawar da kake ma dukiyarka ba, wanda shine abin da ya faru ga Anas bin Malik. Dalilin da ya sa kenan Sayyidina Umar ya ce sai ya biya, fa innahu yadmanuha. Wa haza idza lam yu'ayyan lahu al-mudi'u ma yahfazuha fihi. Saboda haka idan mutum ya kawo maka ajiya sai ya zamanto ya ayyana ga abin da yake so ai, idan ya ayyana to abin da ya faɗa shi za ka yi, abin da ya ayyana shi za ka yi. Fa in ayyana lahu lazimahu hifdhuha fi ma amarahu bihi. Idan ya ayyana yanda yake so a ajiye, to haka za ka yi. Misali idan ya ce ina son kai ka ajiye min kuɗin nan, ba daidai ba ne ka ɗau kuɗin ka kai banki, tunda ya ayyana. Dole ne ka yi wannan. Idan ko ba ka yi ba, fa innahu yadmanuha, dole sai ka lamunci wannan abin, saboda shi mai dukiya ya ayyana abin da yake so a yi da wannan dukiyar tashi ta wajen tsaro. Abu na uku, idza uda'aha gairahu, da aka kawo maka ajiya sai ka ɗauka kai ma ka ba ma wani ajiya. To shine ya ce nan akwai sura kashi biyu, duk wannan bayanin Ibnu Qudama ne. Na farko, an yudi'aha gairahu li ghairi uzrin, ka ɗauki dukiyar mutum ka kai ka ba da ajiya ba tare da wani uzuri ba. Mutum ne ya kawo kuɗi 10,000 ya ce ajiye min 10,000 ɗin nan, wuraren da za a ɓoye suna da yawa. Saboda haka gari na wayewa sai ka ɗau 10,000 ka kai banki. Kaga ba lalle ba ne 10,000 sai an kai shi banki, za ka iya ɓoye abinka kuma zai ɓoyu. To a nan dukiyar da aka kawo maka babu uzuri ka kai ma wani ajiya. Su kaga kenan an samu hannu na biyu, mai dukiya ya kawo maka ajiya ka ɗauka ka ba ma wani ajiya kuma ba tare da akwai uzuri ba, wanda shine asalin matsala ɗin. Idan aka samu lalacewar wannan 10,000 dole sai ka biya, saboda ai ka tsallaka abin da ya dace, wanda 10,000 nan kai kaɗai kana iya ajiye shi, don me za ka ɗauka ka ba ma wani ajiya? Ɗauka ka ba ma wani ajiya ya nuna akwai sakaci. Wannan dalilin yasa aka ce sai ka biya shi. Amma idan akwai larura fa, larura kuɗin yana da yawa, kai kuma ba inda za ka aje wannan kuɗi, don haka dole sai an kai banki. So kaga kenan larura ta sa ka ɗauki kuɗin kai ma ka kai ma wani ajiya. Tunda akwai larura a nan ba za ka biya ba, saboda ai ka yi abin ne don tsare dukiyar ba don kanka ba. Don haka abin da ka aikata ɗin nan ba sakaci ba ne, sai dai ma ka yi ƙoƙarin taimako ne. Ko ya ce sura ta biyu ya zamanto an baka ajiya sai tafiya ta same ka. An baka ajiya tafiya ta same ka. Abin da ya fi dacewa shine ka ɗauki wannan dukiya ka mai da ita ala sahibiha aw wakilihi. Ka ɗau dukiyar ka kira mai wannan dukiya, wane ka ban ajiya tafiya ta same ni, saboda ka ga kuɗinka. Ko kuma wakilinsa ka kira shi ya ce ai shi ma baya gari, to wa za ka wakilta in ɗauki dukiyar kan bashi don ni ma tafiya ta same ni. Wato bai kamata ka yi tafiya alhali ajiya na hannunka ba, Sai ka sanar da mai wannan dukiyar, saboda ita tafiya, kamar yadda Annabi ya faɗa, yanki ne na azaba, komi na iya faruwa. Saboda haka idan mutum aka bashi ajiya sai ya yi tafiya ba tare da ya sanar da mai dukiyar ba, to abin da ya samu wannan dukiyar ajiya dole sai ya biya. Shi yasa ake cewa idan babu mai dukiyar, babu wani wakilinsa, sai ka ɗauka ka ba mu hakimi ko mai unguwa, wani shugaba a garin, saboda dama aikin shugabanci kenan, ya tsare wannan dukiya. Ga dukiyar wani dama ya ban ajiya, ni kuma tafiya ta same ni, saboda ka gashi ka aje, in ka dawo ka karɓa, idan kuma ya kira ka ne kamar bayani. So waɗannan dalilai su suke nuna mana cewar ana la'akari da sakaci ta wajen tsaron ajiya kafin a ce mutum ya biya. To sai abu na shida, wato shine al'ujratu alal wadi'a. Mutum ya nemi a biya shi saboda sai an ba shi ajiya, menene hukuncinsa? Wanda shine abin da bankuna suke yi. Za ka kai kuɗi banki ka ba da ajiya, kuma kana biyan su, ai kana biyan su. Amma asali kamar yadda karatun ya taso, abin da muka ce uqudu tabarru'ati ana yin su ne domin Allah kawai, domin Allah kadai. Saboda haka abin da ya shafi aro, abin da ya shafi wakilci, abin da ya shafi asalinsu ana yi ne saboda lada. To shin menene halalcin mutum ya nemi a biya shi kafin ya karɓi ajiya? Bayaninsa yana da tsawo, amma za ka gani a littafin al-mawsu'atul fiqhiyya al-kuwaitiyya, yana mujallar na 34 shafi na 12. Maganar na da tsawon gaske. Asali tasniful wadi'a min uqudil amana, kamar yadda muka ce ajiya tana ƙarƙashin amana, la min uqudid damani. Wannan shine ra'ayu jumhuril fuqaha. Idan aka ce wane ga ajiya, to mutum yana yin sa ne domin Allah kawai. La khilafa bainal ulama'i fi anna al-asla fil wadi'a annaha min uqudi tabarru'ati allati taqumu ala asasi ar-rifqi wal ma'una. Asali abin da ya shafi ajiya ana yin sa ne kawai saboda a samu lada. Za ka karɓi ajiyar mutane don ka samu lada, don ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, wa tanfisul kurba wa qada'ul haja, zaka yaye damuwar wani, zaka biya mar buƙata, zaka taimaka mishi. Fala tustaujab min al-muda'i badalan min hifdhil wadi'a. Dan haka bai kamata idan an ce wani ga ajiya kuma ka ce sai an biya ka ba, asali. Saboda shari'a ta nuna cewar akwai ayyuka waɗanda ake son a yi su kawai don lada. Wanda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayyuka ana yin su mu'amala ne, amma ana yin su ne kawai saboda lada. Kayi tsintuwa, tsintuwan nan mutumin da kayansa ya ɓata lokacin da ya bayyana, sai ka ce to ba zan baka ba sai ka ban wani abu. Wanda abin da ke faruwa yanzu kenan, in ka yadda wayarka da can ne ma, ban san yanzu ko ana yi ba. Yanzu kan ma idan an tsinci wayan maza ake cire sim din sai a jefar. Ba maganar wai ana jiran ma ka kira dan a baka wayan, a'a, da an tsinta jefar da sim din ake kawai, saboda ba tunanin lahira. Kuma dai mun doshe ta aiko, dole sai mun je. Allah ya samu isa lafiya. Wato wannan kuskure ne, saboda ya kamata musulmi ya zauna da tunanin akwai ranar haɗuwarsa da Allah, kuma komi ka samu a duniyar nan zaka bar shi, komi daɗewa. Saboda haka a wayi gari amana ta fita daga zukatan musulmai. Ka tsinci dukiyar musulmi, murna ma kake, ba maganar wai neman mai ita ba. To ina ma maganar tsuntuwa wanda za a buge kama a karɓa? Buge kama in an ga hali, in hali ya samu za a buge ka. Ta kai ga liman yana sallah, na bayansa wayar liman na faɗuwa ya ɗauke ya soke aljihu. A masallacin kenan amanar ma ta ɓace, bare kuma a ce maka ana mu'amala ta mutane wanda babu sallah a ciki. Wannan wanda rayuwa muke fama da ita. Allah ka gyara halayenmu. Saboda haka asali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayyuka ba a neman biya, mutum yana yin su ne domin Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi zai saka ma. Saboda haka yasa in kai gaskiya daɗa kusantar Allah ake. Duk malamai sun gaya mana, wanda aka bashi ajiya, ta dalilin ajiya yana kusantar Allah, ta dalilin ajiya yana samun lada. Wato kusantar Allah ba ƙaramin abu ba ne, yana da wahalan gaske, sai wanda Allah ya zaɓa ya yarda da shi.
Amma aka ce ta dalilin ajiya za ka kusanci Allah. Su kaga abu ne wanda in ma ka samu damarsa sai ka yi ma Allah godiya, ka tsare wannan abin saboda ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Mutuwar dai ana yin ta, ba fasawa aka yi ba, kuma babu wanda za a bar shi a tsakaninmu. Da mutum ya yi gaskiya da bai yi ba sai ya haɗu da Allah. Ya kamata mu ringa tunani. To amma duk da haka malamai sun kasu kashi uku game da mutum ya yi tsada akan cewa ba zai karɓi ajiya ba sai an biya shi. Da farko, kamar mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i, annahu yajuzu lil wadi' an yashtarita ajran ala hifdh al wadi'a. Babu laifi, ji al-Imam Shafi'i, mutum ne ya kawo ajiyarsa zai baka, sai ka ce ni sai ka biya ni zan karɓa an aje. Babu laifi. Suna la'akari da wannan sharadi sahiha, sharaɗi ne ingantacce, a kawo maka ajiya ka ce sai an biya ka. Laisa lil mustawda'i an ya'khudha ujra ala hifdh al wadi'a ma lam yashtarit dhalika fil aqdi. Amma ka'idar ita ce tun ranar farko ake wannan sharaɗi, ba wai ranar karɓa ba. Misalinsa shine ka ba mutum ajiyar kuɗi miliyan 1, bai zo ba sai bayan shekara 10, da ya zo zai karɓi miliyan 10 kuɗinsa, sai ka ce to a gaskiya ba zan kawo ba sai ka biya ni. To nan haramun ne. Ai ranar farko ne za ka yi sharaɗin, ba ranar karɓa ba. Wato kafin ka karɓi wannan ajiyan ne aka halatta maka yarjejeniyar sai an biya ka, ba wai lokacin karɓa ba. Idan aka ce lokacin karɓa ne, wannan shirme kake. Saboda haka za ka bambanta tsakanin ajiyar da aka ba mutum da kuma ajiyar da ka kai banki. Wanda ka kai banki, dama ka'idar karɓan ma kuɗinka shine sai ka biya su. Kaga wannan bai saba ma abin da al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Abu Hanifa suka tafi a kai ba. Dama lokacin da ka je zaka aje kuɗi, za su ce wani irin account kake so ka buɗe. Ka'idar kenan, ko ma wani iri ne akwai biyan su da zaka riƙa yi saboda ajiyan kuɗinka za a yi. Bal inna Shafi'iyya nassu ala haqqil wadi fi akhdhi al-ujra ala al-hifz wal hirz haythu yakunu qabul al-wadi'a wajiban ala al-wadi'i li ta'yinihi. Wato ba laifi ba ne don mutum ya yi sharaɗi akan cewa sai an biya shi kafin ya karɓa. Al-asahhu jawazu akhdhi al-ujra ala al-wajib al-aini. Akwai abubuwan da shari'a ta wajabta mana, kowannen mu ta wajabta mana, kamar misali taimakon musulmi. Taimakon musulmi wajibi ne, musulmi ya taimaka wa musulmi. Za ka ga misali an yi ambaliyar ruwa, ruwa zai tafi da wani yana kururuwa a bakin teku, kai kuma kana gaba wanda za ka iya miƙa hannu ka ceto shi, kaga wajibi ne ka cece shi. A masabata limamu Shafi'i kana iya cewa to nawa za ka biya ni in na fidda kai? Gashi dai wajibi ne ka cece shi, amma kuma an ce kana iya sharaɗin kuma sai an biya ka. Kamar misali mutum ne bai iya karatun Fatiha ba, kai kuma malami ne, ce don Allah ina so ka koya min Fatiha don an ce sallah ba ta yi wa sai da ita. Sai ka ce eh ƙwarai kuwa, ni ma ai koyo ne, nawa za ka biya ni? Ka koya wa mutum Fatiha wajibul aini ne, amma duk da haka a waɗannan mazhabobi ba laifi ba ne don kayan yarjejeniya. To wannan bisa ga la'akari da wannan mazhaba shi yasa kaga harka ta bankuna, wai dan banki ya caje ka saboda ka bashi ajiya, wannan ba laifi ba ne. Saboda waɗannan mazhabobi sun nuna babu laifi hatta abin da ya shafi na wajibi tsakanin musulmi da musulmi, yana cewa sai an yi tsada kafin yayi, wannan ba laifi ba ne gare su. Akwai dalilai wanda babu lokaci da za mu yi magana a kansu. Mazhaba ta al-Imamu Malik shi kuma ya kasa ajiya kashi biyu, mazhabar Malikiya kenan. Ya kasa ajiya kashi biyu baina amrayn: ujratul hirzi alladhi tashghaluhu alwadi'a. Idan aka baka ajiya, ana la'akari da abin da aka baka ajiya ɗin nan zai iya shagaltar da kai ko kuwa a'a. Idan zai iya shagaltar da kai, kana da damar ka ce sai an biya ka, wanda shine ƙarƙashinsa ne aka samu sana'ar gadi. Ai gadi ajiya ne. Idan aka ɗauki mutum aka ce ka yi gadin gidan nan, me aka ce mai? An baka ajiyar gidan nan. Idan ko zai yi ajiyar gida, kaga zai shagaltar da rayuwarsa, ba shi da lokacin tafiya ya yi sana'a wani abu saboda sa ido kan wannan gida.
Kaga kenan dole sai an yi yarjejeniya, sai an biya shi. Saboda haka a nan don mutum an ba shi ajiya, ana la'akari da abin da aka ba shi ajiya din. Shin wannan abin zai shagaltar da shi ta inda zai iya taɓa rayuwarsa shi kansa? Idan zai shagaltar da shi, kaga kenan babu shakka babu laifi don an yi yarjejeniya da shi akan a biya shi kafin nan. Saboda haka yasa nan ma bankuna sun samu hujja, saboda za ka ɗauki dukiya mai yawa. Idan aka ce an samu dukiya mai yawa, ba za ka so ka aje shi a gida ba, dole sai ka kai banki. Wancan ma ya kawo, wannan ma ya kawo, ya zama mazaunin banki shine tsara dukiyar mutane. Ashe idan ba a ce a biya ba, bayan da za a yi su ma su yi wannan aiki. Saboda haka Alimamu Malik yana la'akari da abin da aka baka ajiya din zai shagaltar da rayuwarka. Idan zai shagaltar da rayuwarka, to kana da damar ka yi tsada a kai. Amma idan ba zai shagaltar da rayuwarka ba, wannan tsadar da kai a kai haramun ne. Dalilin da ya sa aka samu mushkila game da uban adashi kenan, saboda uban adashi dukiyar da aka bashi ajiya ba zai shagaltar da shi ba. Wannan dalili yasa kaga ake maganar idan ya ce sai an biya shi a kai, to akwai mushkila. Amma idan dukiyar ta kai ta shagaltar da shi na ajiyar dukiyar mutane, sai ce sai an biya shi, wannan ba laifi ba ne. Sai fahimta ta uku ta ƙarshe, ita ce fahimtar al'imamu Ahmad. Al'imamu Ahmad shine yake tsanantawa ƙwarai akan cewa ba daidai ba ne mutum a yi tsada da shi akan ajiya, saboda ita ajiya tana ƙarƙashin amana. Amana ana riƙonta ne domin Allah kawai. Ita amana ana riƙonta ne domin Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. A littafin Alfatawal Kubra na Ibn Taymiyya, mujalla na 3, shafi na 33, malamin ya ce: al'ulama wa inna ma tanaza'u fi jawazi akhdhi al-ujrati ala ta'lim al-qur'ani wal adhan wal imama. Karkashin haka, a ce mutum zai karanta da alqur'ani sai an biya shi, mutum ba zai yi kiran sallah ba sai an biya shi, mutum ba zai yi limanci ba sai an biya shi, wal hajju anil ghayr. Sai zama malaman suna fahimtar su ta saba a kai, don duk suna cikin ƙarƙashin waɗannan abubuwa da ake kiran su wajibul aini. Abu ne wanda dama can ana yin su ne domin Allah kawai. Limanci kana yin sa ne don lada, ladanci kana yin ta ne don lada, karantar da alqur'ani kana yin sa ne don lada. Idan mutum ya ce ba zai yi ba sai an biya shi fa. Kama huwa al-mashhuru min mazhabi Malik wa Shafi'i. Al-imamu Malik da al-imamu Shafi'i suke cewa yasihu lidhalika, babu laifi mutum ya ce ba zai karantar da yaranka alqur'ani ba sai ka biya shi, ba laifi ba ne. Me dalili? Saboda karantar da alqur'ani yana shagaltar da rayuwarsa. Idan aka ce ladanci zai shagaltar da rayuwarsa dan ya ce a biya shi, ba laifi ba ne. Idan aka ce limanci zai shagaltar da rayuwarsa in aka ce sai ya biya shi, wannan ba laifi ba ne. Saboda in ka lura, ladanci yana ɗauke rayuwar mutum. Ya kira sallah da asuba, duk inda ya tafi yana tunanin ya dawo a zahar ya sake kiran sallah. Idan ya kira, duk inda ya tafi yana tunanin maza ya dawo ya sake kira da la'asar, ya kuma dawo magariba, ya dawo isha'i. Ba za a haɗa rayuwarsa da ta wani musulmi wanda baya ladanci ba. In kai ka fita, za ka je kai ta ɗawainiyarka ka samu dukiya, amma shi fa wannan ya tsare rayuwar shi. To haka nan limanci, haka nan karantar da alkur'ani. Saboda haka idan aka ce ba za a biya ba, to ƙarshen ta waɗannan abubuwan sai an wayi gari ba a yin su. Don haka yasa a mazhaba ta al-Imam Malik da al-Imam Shafi babu laifi. To amma akwai mutane da ke ganin laifi ne, li'anna hadhihi al-a'mal yahtassu fa'iluha an yakuna min ahli al-qurba, fala yajuzu iqa'uha illa ala wajhi at-taqarrub ila Allah ta'ala. Kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, shi da'iman yana cewa abin da aka san ana yin sa domin Allah a zamanin manzon Allah, to kar a yadda a mai da shi harka ta cinikayya, a bar shi a yanda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan malamai duk bayani da suke ba da ka ba ne, suna maganganu ne bisa la'akari da hujjoji, kuma saboda kishin musulunci da la'akari da yadda za a samu ci gaba ga addinin Allah. Shine Ibnu Taymiyya yake cewa abin da ya fi dacewa shine la'akari da rayuwar mutum. Yajuzu akhdhuha, yajuzu akhdhul ujrati alal faqiri. Idan mutum talaka ne, wane zo ka mana ladanci, ya ce a'a, ba wanda bai san ladanci wahala gare shi ba, nawa za ku biya ni? Ko satin da an yi irin wannan rigima, Na cewa wai ga wani liman ana ladani ana tsada da shi. Na ce, to ba ku tunanin hanyar samun shi? Baka san ladanci yana riƙe mutum ba? Ibn Taymiyya ya ce idan mutum matalauci ne ba laifi ya ce sai an biya shi zai. To amma a nan ya ce idan ya ce a biya shi nan ya tabbata zuciyarsa yana yin wannan aiki ne domin Allah. Idan zuciyarsa ba don Allah zai ba sai don abin da za a biya shi ne, to kada ya yi tsammani a lahira yana da rabo a wajen Allah. So kaga kenan dole zai rinjayar da zuciyarsa akan yana neman lada wajen Allah. Yana neman, ya ce wal yasta'inu bi dhalika ala ta'atillahi fallahu ya'juruhu ala niyyatihi. Ya zama niyyarsa ita ce zai yi abin don taimakon addinin Allah. Amma ko da ya ce lallai a bashi wani haƙƙi saboda ba zai rayu ba sai da wannan, ƙarshen ta ma in ba biyansa ake ba aikin ba zai gudana ba. Fa yakunu qad akala tayyiban wa amila saliha. Kaga kenan ya ci halal sannan kuma ya yi aikin ƙwarai saboda ya gyara zuciyarsa. Wa amma idza kana la yaqra'u alqur'ana illa li ajli al-urudi. Amma da aka ce na karantar da yara sai ya ce sai kun biya ni, kuma a zuciyarsa ladar biyan ne yake nema kuro, ladan shi ne yake nema. Saboda haka an yi tsada da malami yana karantar da alqur'ani. Ibnu Taymiyya ya ce fala sawaba lahum ala zalika, ba su da lada a ranar tashin kiyama. So kaga larura ake la'akari da ita. Babban abu shine a dubi ita larura. Idan akwai larura to babu laifi don mutum ya ce aikin da aka san ana yinsa domin Allah sai ya ce sai an biya shi, wannan ba laifi ba ne. Sai abu na bakwai a gurguje, ya kasance an baka ajiya, ka yi amfani da wannan ajiyar da izinin mai ajiya. Misali, da wani ya zo kawo maka babur ya ce ka ajiye min, sai ka ce to zan hau, sai ce ba laifi ka hau. To shikenan, tun da har ya yadda ka yi amfani da ajiya, malamai suka ce ajiya ta canza suna. Daga lokacin ba ajiya ba ce, sunanta aro. So kaga kenan da zaran mutum ya yarda a yi amfani da kayan ajiya da ya bayar, to ba magana cewa ya ba da ajiya. Wannan koda ya ce ajiya ya bayar, a ƙa'ida ta fiƙihu wannan ajiyar ta canza suna, ta koma aro. Ka ba da aron babur ɗinka a dinga hawa, amma ba wai ka ba da ajiya ba. Ai da aro da ajiya duk suna ƙarƙashin uqudu tabarru'ati, don ana yin su ne domin Allah, amma kowane da irin hukuncinsa. Saboda haka yasa aka samu ka'ida ta usul, al-ibratu fi tasarrufati lil maqasidi wal ma'ani la lil alfazi wal mabani. Wannan ka'ida ce ta usul, ana la'akari da yanda mu'amala ta auku, ba wai kalmar da aka yi amfani da ita ba. Saboda haka idan mutum ya ba da ajiya sai ya yi izinin a yi amfani da kayan ajiyan, to ba ajiya ba ce, ta zama aro. Saboda haka yasa hatta aro yana komawa ya zama ijara. Kamar misali, na baka aron gidan nan, amma bayan ƙarshen wata za ka biya ni, to anya aro ne? Kaga ya koma haya. Saboda haka kalmar da ka faɗa ba ita ake lura da ita ba, ma'anar mu'amala ɗin ake dubawa. Kai ka ce na baka aron gidan nan, amma ƙarshen wata za ka biya ni, to kaga an gane haya ce. Saboda haka sai ya koma wato babi na al'ijara a maimakon al'ariya. Wannan ya zo cikin alfatawa al-kubra na Ibn Taymiyya, yana mujallar na 6 shafin 167. Haka nan Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana mujallar na 3 shafi na 134. Bayani na ƙarshe shine mutumin da aka bashi ajiya sai ya yi kasuwanci. Misali, an kawo ma kuɗi aka baka, kawai sai ka ɗauki kuɗi ka zuba a shago, kai ta harkanka, wanda wannan yana faruwa sosai. Za a ba mutum ajiya ya kama juya dukiyar da aka bashi, yana ganin ba laifi ba ne, babu shakka haramun ne. Idan aka baka ajiya baka da ikon sarrafa wannan ajiyar da aka baka. Wannan ya zo cikin Fatawa Islamiyya, mujallar na 3 shafi na 7, bayanin da Bin Baz ya yi, ya ce fa'iza tasarrafta fiha bi gairi iznihi, idan har aka baka ajiya sai ka sarrafa wannan kayan ba tare da izinin mutumin ba, Fa'alaika an tastasmihahu, dole ne ka nemi yafewarsa. Wa in samiha laka wa illa fa'atihi ribha malika. Wane ka yafe min saboda na sarrafa dukiyarka, dole sai ka nemi izini, dole sai ka nemi yafewarsa. In ya ce a ban yafe ba, sai ka ɗau ribar ma sai ka bashi. Ko kuma a'a, kana iya ce masa to mu raba riban, tunda na riga na jujjuya dukiyarka na samu riba. An baka miliyan 1, ka yi kasuwanci ka samu riban 500,000. Mai kuɗi ya zo karɓan kuɗi sai ka bashi miliyan 1 kai gum, 500 ɗin nan ma nashi ne, 500 ɗin ma nashi ne, dole ka mayar masa. Ko kuma ka ce wani na ci riban 500,000, ka yadda in baka 250,000, sai ce to na yadda. Ko kuma ka yafe min, sai ce na yafe, to shi kenan. Amma in ba haka ba, a kiyama akwai hisabi. To amma shi al-Imam Malik ta inda mazhabarsa wato yasa malamai suke maganganu a kai, domin al-Imam Malik yana cewa idan aka baka ajiya ka sarrafa, ribar taka ce, domin ribar ta wahalar ka ce, asalin kuɗi ne ake son da ya fita. Ranar da mai ajiya ya zo ya ce a ban miliyan 1, sai ka bashi miliyan 1. Shi a wajen al-Imam Malik kayi abin da ya dace. Ai miliyan aka baka ajiya ka mai da miliyan 500,000 fa ba wahalar mai kuɗi ba ne, wahalar ka ne, wahala ka sha ka tara 500,000. Don haka yana cewa babu laifi a kai. A dalilin haka da za a kama ɗan fashi ko ɓarawo ya saci kuɗi ya dinga juya dukiyar, sai shari'a ta same shi aka ce ya dawo da wannan kayan, sai ya dawo da shi bayan kuma ya riga ya ci riba. Al-Imam Malik ya ce riba tashi ce. Wannan fahimtar tana da rauni, wanda shi yasa da yawa malaman sunna ba su kanta. In ka dubi Bidayatul Mujtahid, mujallal na 2, shafi na 286, asali duk mutumin da ya sarrafa dukiyar wani ba tare da izininsa ba ya yi haramu. Saboda inda duk aka ce an kawo ajiyar kuɗi an baka, ai ba a ce ka sarrafa shi ba. Saboda ka in ka sarrafa wannan dukiyar sai ka nemi yafiyar mutumin da ya baka wannan ajiya. Mu karasa bayanin da malamin ya yi a littafin nan. Ya ce wa babu qasmi sadaqati taqaddama fi akhir zakati. Wato wani abu ne mazhabar al-Imam Shafi'i, in ka dubi sharhin Bulugul Maram, duka kusan littafai da suka yi sharhin Bulugul Maram, al-Imam Ibn Hajar mai littafin Bulugul Maram yana mazhabar Shafi'iyya, mazhabar al-Imam Shafi'i. Mazhabar al-Imam Shafi'i suna da tsarin rubuta littafi. Tsarin rubuta littafin su shine idan aka samu babul wadi'a, babin da zai zo gabansa shine babu qasmis sadaqati, yanda ake rabon zakka. Babin da zai zo gaban wannan shine babu qasmil fai'i wal ganima, yanda ake rabon ganima na yaƙi. Haka suke jerawa a masabar Shafi'iyya. To amma shi Ibn Hajar da ya kawo babul wadi'a bai kawo waɗancan ba, sai ya ce babu qasmis sadaqati taqaddama fi akhir zakati. Babi game da yanda ake rabon zakka ya riga ya wuce, mun riga mun yi magana a kansa a ƙarshen bayanin zakka. Sai ya ce babu qasmil fai'i wal ganima, abin da ya shafi rabon ganima na yaƙi da kuma ƙari da akan yi, wato ƙari shine alfai'u, yanda ake rabon ganima. Ya ati aqibal jihadi, shi kuma zai zo ne a ƙarshen babin jihadi insha Allahu ta'ala. Saboda haka wato kamar yana nuna kar ka ga littafinsa ya canza tsari a yadda mazhabansu suke, mazhaba ta al-Imam Shafi'i. Allah madaukake ya masa rahama, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.